النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 22 ga watan tara wato Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na tara kenan ko? Tara ga watan ɗaya shekara ta 1999. Idan ba manta ba jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 53 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nur. Kuma za mu sake maimaita ta yau don saboda alaƙa ta da abin da zai biyo bayan ta. Mai Allah ta'ala ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن. قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah jahda aymanihim makular rantsuwarsu, cewa la in amartahum matuƙar zaka umarce su da fita yaki la yakhrujunna, tabbas za su fita tare da kai. Wato haka munafukai suka rantse gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da Allah ce kul ka ce da su la tuqsim, ai ba sai kun yi rantsuwa ba, ta'atun ma'rufa, wato aikin da'a sananne shine yafi dacewa ku yi, ba sai kun rantse ba. Tun jiya mun ce ta'atun ma'rufa ko dai zanto mubtada ne li khabarin mahzuf, sai zanto ta'atun ma'rufatun aula lakum, yin da'a sananniya shine yafi dacewa gare ku ba rantsuwar baka ba. Ko kuma ya zanto cewa litakun ta'atun ma'rufa, abin da ya kamata a samu da'a sananniya ba sai kun rantse ba. To dama na ɗabi'ar munafikai ne yin rantsuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan cewa za su yi kaza. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah wa sayalifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Har kullun idan mutum ya imani ya gamsar da shi a zuciya, in ya ce zan yi kaza baya bukatan ƙarfafa shi da rantsuwa, kawai sai dai ga ya zartar. An gane ko? Shi yasa Mutanabbi yake cewa wa fil yamini ala ma anta wa'iduhu ma dalla annaka fil mi'adi muttaham. Yace in har ka rantsa mana cewa zan yi kaza, wannan ya nuna Musa tuhuma akan ka cewa ba za ka yi ba. Ai in za ka yi ba sai ka rantse ba. Shi yasa ka'idar mazhabar fiqhun malikiya, idan aka kirawo shaida aka ce kana nan aka yi kaza da kaza, ya ce ina nan aka yi, na ga lokaci kaza, na ga lokaci kaza, kaza ya faru, sai a karɓa. Idan aka kirawo shaida aka ce kana nan aka kaza, ce ƙwarai wallahi ina nan, suka ce a mayar da shaidar sa, ƙarya yake. Inda gaske ne ba sai ya rantse ba. La tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah ta'ala shine masani dangane da abin da kuke aikatawa. Sai kuma ce
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Kul ka ce da su ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah ta'ala, wa ati'u Rasul, kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa in tawallau, in har kuka juya baya kuka ki yin da'a ɗin nan, domin tawallau ɗin nan asalin sa ta tawallau ne, ta tawallau. Duk fi'ili mudari'i da ya fara da ta guda biyu a ka'idar larabci ya halatta a shafe ɗaya a bar ɗaya, ko a yi idgamin ɗaya cikin ɗaya, duk wanda aka yi yayi, ko a tabbatar da su su duka a ce ta tawallau ko a ce tawallau da sauransu, duk wanda aka yi yayi. Fa in tawallau, idan kuka juya baya kuka ki yin da'a ga Allah da manzansa, fa inna ma alaihi ma hummila, to ku sani shi manzon Allah abin da yake tilas a kansa, abin da aka dora masa nauyin yi shine isarwa, ya ku isar. Wa alaikum ma ummiltu, ko kuma abin da yake tilas a kan ku, abin da aka dora muku nauyin yi shine ku yi masa da'a.
Idan ya isar ba ku yi da'a ba, rashin da'ar ku baya sa a kama shi da laifin rashin isarwa. Dan Allah ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kai wa'azi ne naka, idan annabi ya yi nashi ya riga ya gama. Rashin isarwa ne za ka kama shi, amma in ya isar ya riga ya gama. Ku kuma da'a ce ta ku, dole idan annabi ya faɗa mutum ya da'a. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi masu tarin yawa da suke nuna wajibcin bin Allah da manzansa. Qul atiiu Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim man yuti ar-rasul faqad ata'a Allah ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Da sauran ayoyi makamancin waɗannan waɗanda suke nuna wajibcin bin Allah da manzansa a cikin dukkanin al'amura na addini. Ibada ce, aqida ce, mu'amala ce, dole ne kowa ya ajiye son zuciyarsa ya bi abin da Allah ya ce, ya bi abin da manzon Allah ya ce. Fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma ummila wa alaikum ma ummiltum. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har kun bi shi to za ku shirya. Wannan shine sharadi. Ba yanda za a yi mutum ya samu shirya sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Kishiyar wannan, idan kun ki bin sa ba za ku shirya ba. Shi yasa duk lokacin da aka ce annabi ya ce kaza, baka da sauran kuma wane ya ce. Da ukulla qaulin inda qauli Muhammadi fama aminun fi dinihi ka mughamiri. Ka bar kowace magana in an ce annabi ya ce. Yayin da kaga an ce annabi ya ce kuma kana so kai wa wani kara, to ai wani kuma ya ce kaza. Da haka kana ganin ba za ka iya barin maganar wani ba ka kama ta annabi. Har in mai tambaya tambaye ka sai ka ce saboda me yanzu kana nufin bar maganar wani, yanzu maganar wani an bar shi ba an rena shi ba kenan. To da ka ƙyale maganar annabi ko ba rena shi ba. Duk wani wanda kake jin za ka yi wa kara kan bin maganarsa, dan Allah da shi da annabi wa ko wani girma, wa ya fi cancanta kai wa kara? Duk wanda zaka bi ba masumi ba ne ba, zai iya kuskure, zai iya daidai. Annabi fa masumi ne qaulan wahidan, ba wani kaula ne ciki. Masum ne qaulan wahidan, cewa matakar ka bi shi ka shirya. Sa'adatuna mashrutatun bittiba'i, haka mai shirya ya ce, ya ce rabon mu sharadi shine sai in mun yi da'a ga annabi. In ko mun bi shi ba, kaga babu yadda za mu rabo. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin, babu abin da yake tilas akan manzo face isarwa, isarwa mabayyaniya. Abin da yake tilashin manzo ya faɗa abin da Allah ya ce. Al-balagh ala wazni fa'al, fa'al bi ma'ana taf'il, wato balagun bi ma'ana tabligh, kamar yadda zaka ce kalam bi ma'ana taklim, kamar salam bi ma'ana taslim. Wannan yana yawan zuwa a cikin harshen Larabci. Masdarin balagh ya zanto ma'anarsa at-tabligh. Sai kuma Allah ce
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilus salihati, Allah ya yi alkawali ga waɗanda suka yi imani cikin ku kuma suka yi ayyuka na gari, la yastakhlifannakum, lalle zai halifantar da su a bayan ƙasa, lalle zai tabbatar da su a bayan ƙasa, fil ardi, cikin ƙasa, kama stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya halifantar da waɗanda suke kafin su. Don Ubangiji ta'ala ya riga ya rubuta tun da ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Duk waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, Allah zai tabbatar da su, ya ba su mulki, ya ba su saltana a ban kasa, kamar da halifantar da waɗanda suke kafin su. Wala yumakkinanna lahum, kuma Allah zai tabbatar da su, zai tabbatar musu dinahum, addinin su, Allah zurta lahum, wato wanda ya yarje musu shine addinin musulunci. Inna dina inda Allah al-islam. A wata aya, wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. A wata aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu. Kaga irtada lahum kenan, wa raditu lakum al-islam dinan. Addinin da Allah ya yarje wa bil adama a ban kasa shine addinin musulunci. Babu wani annabi da ya zo duniya face musulunci gaba ɗayan su, ba wanda ya zo da yahudanci ko kiristanci ko wani maguzanci, kowa wato ya zo da addinin musulunci ne. Da aka ce wala yumakkinanna lahum, tabbas Allah zai tabbatar musu da addinin su, dinahum alladhi tadalahum, addinin su da ya yarje musu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma da sannu zai canja musu min ba'di khawfihim, bayan tsoro da ya mamaye su, Allah ya musanya musu da amnan, wato kwanciyar rai da walwala da jin daɗi. Menene sharadin da ake buƙata? Ya abudunani la yushrikuna bi shay'a, su dai su bautata mun kasu hada ni da kowa. Wannan alkawali ne Allah ya yi. Waɗansu suka ce wannan alkawali tun Allah ya riga ya cika shi, domin ya alkawali ne ga musulman farko daidai lokacin da ba su karya daular Farisawa da Rumawa ba, da suka yi imani suka yi aiki na gari, sai Ubangiji ta'ala ya tabbatar da su a ban kasa, istakhlafahum fil ard kenan, sai Allah ya halifantar da su. Mulkin duniya ya dawo hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai yi shekara 10 da barin duniya ba, har sai da ya kasance an buɗe Farisa, an buɗe Rome. Gaba ɗaya daular su ta komo ƙarƙashin daular musulunci. Allah ya tabbatar da musulunci. Alkawalin da Annabi rinka yi wa sahabbai suna Makka, wanda har waɗansu kafirai suke ganin ko mafarki yake ne, barci yake, ku tashe shi. Da yake cewa wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramaut la yakhsha ahadan illa Allah wa dhi'ba ala ghanamihi. Sai Allah ya cika addinin nan har matafiyi ya tashi daga birnin San'a zuwa garin Hadramaut, baya jin tsoron kowa akan titi sai ubangijinsa kadai, amma baya jin tsoron a tsare shi a ce menene aqidar ka. Bayan koda suna cikin Makka sun zanto mustad'afina fil ard, ababan raunanawa, mutum bai isa ya furta kalmar shahada ko ya da'awan musulunci a sarari ba, amma sai Allah ya tabbatar musu da wannan. To shi yasa suka ce abin an riga an yi shi ya wuce. Waɗansu malamai suka ce ko da wancan ya shafe su, har yanzu wannan alkawalin yana nan, Ubangiji ta'ala zai cika musulmi. Imani, aiki na gari, ibadatullahi wahdahu la sharika lahu, bautar Allah ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Wato yadda al'amarin yake shine Ubangiji ta'ala na taimakon musulunci dan kasancewarsa addini na gaskiya. To haka Allah ke taimakon musulmai in sun riƙe gaskiya kuma. Ba sharadi ba ne ba cewa ba ma iya cin nasara akan abokanan adawa sai mun yi daidai wa daida da su ta fuskar makamai, ta fuskar yawan rokoki, jiragen sama, nukiliya kafin mu ci nasara akan su. Wannan ba shine sharadin ba. Sharadin shine muna da makami gwargwadon namu, sannan kuma ga imanin mu. Mun yi tarayya da su wajen makami wanda yake wato al-istidadul maddi, makami na zahiri, duk da sun ɗara mu, to amma ko mun kaɗaita wajen al-istidadul ruhi, makami na zuci wanda su ba su da shi. Su ba za su iya yin yaki ba, ba za su iya yin yaki ba. Babban gajeren misali, ku duba dan Allah abin da ya faru a Afghanistan. Rasha tana matsayin super power a duniya, ga nukiliya, ga kowace tsiya, ta taso ta zo ta dira a birnin Kabul, tana son sai tabbatar da mulkin kwaminisanci. Malamai guda bakwai suka kafa ƙungiyoyin musulunci guda bakwai, suka fara jihadi da wuka, wallahi da wuka, wuka, takobi, kwari da baka, doki, jaki, alfadari. Wannan shine kayan sufurin. Suka kaure a daji, suka tarbiyyantar da ɗalibai akan haka. Shekara 9 akai ana yin Rasha wacce nasara a kansu. Ƙarshe sai da Rasha ta janye dan kanta. Tankokin yaƙi wanda aka rusawa Rasha sun fi 1000 tanka wannan ta yaƙi. Mujahidun za su ƙwace da ƙarfi su koyi yaƙin da ita.
Sai da Rasha ta fita bar kayanta. Suka ƙyale gwamnatin Najib suna taimaka mata. Aka zo aka shiga birnin Kabul, aka karya Najib, aka kashe shi, aka rataye shi a ƙofar ofishin jakadancin Rasha. Kowa ya gani, duk duniya ta gani. Ina makaman Rasha, ina nukiliyarta, ina komai. Wannan abin da aka yi shi ya haifar da rushewar mulkin gurguzu a Rasha. Kowanne suka ce ashe duk ma abin huhulahu ne, suka nemi yanci. Bayan ko da an murkushe, an haɗiɗiye waɗansu dauloli, an hana musu sakewa. Dan tsiya irin ta mulki na kwaminisanci, wata kafar watsa labarai ma baka isa ka ji ba sai ta Rasha. An sanya waɗansu na'urori wanda ba wani gidan rediyo da zai shiga can. To musulunci kuma ya shiga, ba na'urar da ta hana shiga. Aka karya Rasha, Rasha ta tashi ba nauyi. Wannan ya haifar musu matsalar tattalin arzikin ƙasa, matsalar siyasa, rutsewar marki na socialism, duk wannan saboda sun yi faɗa da musulunci. Yanzu an ga wannan su ke alquwwatu sharqiyya saqatat amama ayn alam, wato fawa ta gabacin duniya ta riga ta rushe, sai na ta rage sai ta yammacin duniya. Yanzu duk alamu sun fara nunawa Amerika ta tashi ta zube makamai a gabas ta tsakiya saboda rikicin su da Saddam. Saddam duk da cewa ba da sunan musulunci yake ba, amma al'ummar ƙasar Iraki musulmi ne. Mutanen da ke Kuwait da wanda suke Saudiya da wanda suke Bahrain da wanda suke Qatar duk musulmi ne. Duk da cewa suna da gurɓatattun shugabannin da suke bara gurbi, amma watan wata rana wannan shugabannin za su kau. Matasa na tasowa a yanzu, ko ina akwai wayewar kai ta addini a duniya. Alamu ne na cewa Amerika ta je kabarinta. A kusa ko a nesa, wannan wani abu ne daga wajen Ubangiji. Gobe ko jibi babu wanda ya sani. A hannun yanzu Saddam kila ba a hannunsa ba ne ba, tunda har yanzu shi Saddam bai gamsu a matsayin musulunci tsari ba ne ba. Dan Saddam bai rubuta Allahu Akbar ba sai da aka fara kai masa hari, sannan ya rubuta Allahu Akbar cikin tutarsa. Ga gani a al'ana wa kada sai ta qablu. Bayan koda yayi ta mace hijab, mace musulma ta sa hijabi ma doka ne a Iraki, ba za ta sa ba a da. Amma yanzu Allah ta sa dole dai a sassauta ko dan a nemi goyon bayan musulman duniya, mu yi tahajjudi, mu yi alkanuti, mu sa su a ciki. To ko da manufar siyasa ce, wannan zai farfado da addini nan gaba. Bi iznillahi ta'ala Amerika ta je kabarin ta ne. A dai juru ana zuwa rafi, wata rana a je a dawo da tulun bako. Ba haka ba ne ba? Tafiya tana tafiya, don suna faɗa ne da addinin Allah. Addinin Allah kuma ya fi ƙarfin a yi faɗa da shi. Musulunci na cin nasara akan kafirci, dan shi musulunci gaskiya ne, kafirci kuma ƙarya ne. Ba wai sai in musulmi sun mallaki makaman da suka kai yawan na kafirai ba. Ba a taɓa yin wani yaƙi ba a duniya wanda musulmai suka ci nasara wai kawai dan sun fi kafirai yawa, musamman yaƙoƙin da annabi yi. A ina ne inda aka taɓa fita da mutane da yawa ma? Yaƙin Hunaini. An fita, sahabbai suka ga yawan su, sai suka alfahari da yawan, suka ce kai, yau fa in dan yawa ake cin nasara, yau ba za a ci nasara kan mu ba. Karshe ko sai da suka dan samu kareya a farkon yaki. Shine Allah ke faɗa musu, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum. Yayin da yawan ku ya burge ku, sai yawan bai amfana da ku komai ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat, kasa ta kunta ta gare ku tare da fadinta. Thumma wallaytum mudbirin, kuka juya kuka gudu. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasul, Allah ya tabbatar da natsuwa akan annabi, annabi bai gudu ba. Sahabbai na gudu, annabi ya tsaya na cewa ana nabiyyu la kadhib, anamna Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Ba wanda ya tsaya tare da shi sai mutanen da ba su wuce 80 ba, duk sauran su gudu. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasuli wa alal mu'minina wa anzala junudan lam tarawha, sai Allah ya turo da wata tawaga da ba kwa gani, rinduna daga Allah wadda ba a gani. In tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum, irin wancan rundunar da aka yi a can ita ce ta sake sauka. Wa azaba allazina kafaru, ya lallasa kafirai. Wa zalika jazaa'ul kafirin. Bayan an gama da kafirai, Allah ce sun mai tubu Allahu min ba'da zalika ala man yasha. Ku wanda kuka gudu ku zo an yafe ku. Dama ladabtar da ku aka yi dan kun yi alfahari da yawan ku. Inda kun yi alfahari da ƙarfin Ubangiji shikenan. Abin da ake buƙata yi tanadi. Ko yaya yake, idan ka yi tanadi kuma sauran sai ka ƙyale wa Allah ya karasa maka. Allah ta waye lahum masatatu min quwwati. Da haka ya al'ummar musulmi, Ko da wani lokaci ba yawa ne ke sa musulmai su ci nasara ba, gwargwadon yadda suka riƙe gaskiya. Abinda Umar dan Khattab yake faɗa rundunar sa kenan, yake cewa innama nantasiru bi ta'atina lillah wa ta'atil aduwwi wa ma'siyatil aduwwi rabbi. Yace muna cin nasara saboda muna yi wa Allah da'a, abokanan adawar mu kuma suna kafirce masa. Yace fa iza tasawayna fil ma'siyati fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Yace in mu da su mun yi tarayya wajen sabo, su sha barasa mu sha, su yi zina mu yi, su yi caca mu yi, su yi dukkan barnan wa mu yi, to a wannan lokacin wanda ya fi ƙarfi shi zai ci nasara. Amma in mu mun kaɗaita da da'a, su sun kaɗaita da sabo, tabbas za mu ci nasara a kansu. Kenan abin da ake buƙata wajen musulmai gaskiya cikin magana, gaskiya cikin ayyuka. Ko da wani lokaci in kai musulmin dan kasuwa ne, dan bokon dan kasuwa ne, ma'aikacin dan kasuwa ne, ka sha bamban da dan kasuwar da ba musulmi ba, dan bokon da ba musulmi ba, ma'aikacin da ba musulmi ba, wajen tsare alkawali, wajen mu'amala, wajen halayya ta gari. Wannan idan muka haka shine za mu ci nasara. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Ya'budunani, ya ce su bautata mun ni kadai, la yushrikuna bi shay'a, sai da ba za su haɗa da kowa ba. Zuciyar bayi gaba ɗaya ta ta'allaka da Ubangiji, ba wanda yake tunanin wani agaji da zai zo masa sama da agajin da yake zuwa daga sama. To irin wannan shi ke tabbatar da nasara. Ko musulmai suna tafiya wajen yaƙi dama da manufa guda biyu, ɗaya da husnayin ne, ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu, ko su mutu a can wurin sun dace da shahada. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Ko su ci nasara za su dawo da ganima. Ɗaya daga cikin biyu dama haka Allah ce, ba yanda za a yi ku rasa ɗaya daga cikin biyun, ko ku samu wannan ko ku samu wannan, cikin kowanne ba taɓewa. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn, ku faɗa wa kafirai, yo akwai abin da kuke mana dako ya same mu in ba ɗaya daga cikin kyawawa guda biyu ba, ɗaya daga cikin nasara, ɗaya ko ba shahada. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw bi aydina. Mu ko muna nan muna dakon ɗaya daga cikin musiba ta same ku, in ma Allah ya sa kasa ta zai tsaye ƙarƙashin ku ku rubta ciki, ko Allah ya sa mu gal yayi muku azaba da hannayenmu. Zai muku azaba, amma mu ne sinadarin da za a yi muku azabar shi. Wannan shine alƙawarin da Allah, dan saboda haka idan musulmai za su yaki ba sa ja baya. Kafirai ko dan saboda babu wannan abin da yake tura su a cikin zuciya na ƙarfin imani, shi yasa sai an sha giya, sai an sha amuru, sai an sha taba, sai an sha wiwi, sannan an rikice, sannan a shine sirrin da zaka ga dukkan wani barik na soja akwai yar karamar mashaya. Saboda yanzu za ta saki, waye ke son mutuwa? Soja ɗin nan kaki ne yasa fa ya zama soja fa, shi ma dan adam ne kamar kai. Yadda kake jin tsoron mutuwa kila ya fi ka jin tsoron ta, amma sai a shayar da shi burkutu, to sai ya fita daga cikin hankalinsa, sai ya ta auna bindiga ta ko ina. To kai kuwa kana da imani da yake ingiza ka gaba ba da baya. Shi yasa duk inda barikin soja yake kake ganin mashaya. Asalin abin daga wajen turawan yamma muka aro. Lokacin da Rasha ta sauka abin da ke kenan, sojojin su ba sa iya barci, suna kuka cewa wai mujahidun za su zo su yanka su da wuka. Ga abin daga auren ka Kalashnikov, amma kana jin tsoron kar mujahidi ya zo yanka ka da wuka. Wallahi sai an ba su giya sun sha sun bugu sannan suke yin gaba. Kuma daga ƙarshe a sa waɗansu sojojin daga baya, bayan na gaba, a ce wallahi in kuka yi diso ko roko mu za mu fara harbe ku. A haka suke yin yaƙin bisa tilas. Duk inda kafirai suke a haka suke, bisa tilas suke yaƙin. Yanzu Amerika ita ce take kai hari Iraki, amma ta fi kowa jin tsoro. Yanzu yaƙin ana yi ne ga jirgi daga sama, ga rocket, ga CNN, ga kafofin watsa labarai. Idan Iraki ta ci nasara ba za ku ji labari, saboda kafofin watsa labarai duk nasu. Su ko koya suka harbe ta jirgi ɗaya suka rusa gida ɗaya, sai an yi sati ana faɗa, sai an yi ta maimaita maka a labarai cikin awa 12 sai an faɗa masu bakwai. Wai so ake a gamsar da kai Amerika ita ce super power a duniya. Kai ko ba ruwanka, musulunci shine super power a duniya. Babu yanda suka iya. Abinda ake buƙata musulmi su kiyaye wannan sharadin, ya abuduna ni la yushriku bi shay'a wa man kafara ba'da zalika. Allah ce duk wanda ya kafirta bacin wannan bayani da aka yi, fa ulaika humul fasiqun, irin waɗannan su ne fasikai, ma'ana al-kharijuna an ta'ati Allah wa ta'ati rasulih Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Wa aqimu salata wa atu zakata, ku rinka tsayar da sallah kan lokaci tare da yin ta cikin jam'i. Wa atu zakata, kuma ku bayar da dukiyoyinku na zakka. Kowace dukiya da ake fitar mata zakka ya zama tilas ku fitar da zakka, kuma ku raba ga ajujuwa takwas da Allah ya bayanin su cikin suratul Tauba, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin zuwa ƙarshe. Wa ati'ur rasula, kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam la'allakum turhamun, domin a jikan ku.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
La tahsabanna allazina kafaru, da dai ku musulmai kar ku rinka tsammanin wai su kafirai mu'jizina fil ardi sun gagaji Allah ne a ban kasa. Kar ku taba tsammanin haka, ba su gagari Allah ba, ba su kubuce masa ba. Wa ma'awahum an-nar, makomasu ita ce wuta, wala bi'sal masir, kuma tur da makoma in ta zanto ita ce wuta. Ma'ana kar ku ga suna da makamai sun ci gaba ku ɗauka cewa sun gagari Allah. Yanzu Amerika tana da makami na nukiliya sama da 100 da wani abu wanda za ta iya harba shi lokacin da ta ga dama, amma tana kyashin dan mai Pakistan ta mallaka. Kasa ce ɗaya daga cikin ƙasashen musulmi da take da nukiliya ita ce Pakistan. Yanzu wannan duk ya jijjiga duniyar Kiristanci, Amerika ta wakilce su, sun ce ba su yarda ba. Duniyar masu bautar shanu Indiyawa ba su yarda ba, kowa ma bai yarda ba. Amma kowa ya halatta ya mallaki nukiliya amma ban da musulmai. Wannan yana daga cikin babin tsoro da Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Sai mun jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. An ba haka ba ku da kuke da shi shekaru aru aru, sai yanzu Pakistan ta fara jarraba na sai ku ce a kai dai makaman nukiliya ku rusa na kuma in ba haka ba. Kuma kowa ya halatta ya mallaka a duniya, ita Indiya da ta jarraba nata ba wanda ya zarge ta ba, sai da Pakistan sai nata. Wato kaga wani zalunci kenan. Duk wannan yana daga cikin tsoro da Allah ke jefa musu a cikin zukatansu. To mu ba mu damu da makamin nukiliyan Pakistan zai faranta mana rai a matsayin mu na musulmai. A siyasance, a siyasar duniya ko yaya musulmi za su ji daɗin sa. Amma na Amerika muke sa rai ya zama namu, tun da adadin musulmai na karuwa a Amerika. A sallar laifa da ta wuce dole akwai tashar watsa labarai ta musamman ta talabijin wadda take ta sojoji ta ma'aikatar tsaro ce ta Amerika. Sai da aka ba da waɗansu awanni ga musulman sojojin Amerika su ma su yi shagalin sallah a cikin wannan kafar watsa labarai. A tafiya ta tafi. Cikin irin waɗanda aka tura Saudiya lokacin yaƙin Iraki waɗansu suka musulunta a can wajen mutum 40 mun yi aikin haji tare da su. Gani ai tafiya ta tafi. To irin waɗannan su za su kamo mana wannan makamin nukiliya suna can insha Allah. Ana tsammanin wuta waya ina ne a makera sai ga ta bulla a masaka. To abin da zai faru kenan. Da haka Allah ce kar ku tsammanin sun gagari Allah. Wa ma'awahumun nar, makomasu ita ce wuta. Inna rabbaka labil mirsad. Wa labisal masir, tir da makoma idan ta zanto ita ce wuta. Allah tsare. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, liyasta'zinkumul ladzina malakat aymanukum.
Lalle waɗannan da hannayenku suka mallake su, wato na bayi maza ko mata, su nemi izinin idan za su shiga gida. Wallazina lam yablughu al-huluma, haka yara ƙanana cikin ƴaƴanku wanda ba su kai baligai ba, su ma su nemi izini a wurin. Wallazina lam yablughu al-huluma minkum, wato su ma su nemi izini in za su shiga wurin. Wannan neman izinin salasa marrat, a lokuta guda uku. Ba wai istizani shine salasa marrat istizani so uku ba, a neman izini a lokuta guda uku. Abin nufi, ayar ta wuce can baya ana magana ga wanda yake ba dan gida ba, in ya zo zai shiga gida ya sallama ko ya kuma nemi izini, game da muka karanta shi karan jiya. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahli. To amma waɗanda wannan aya take magana akan su in gida ne, bawanka mace ko namiji, ɗanka wanda bai kai baligi ba yana zaune da kai a cikin gida. To ana buƙatar in za su shiga cikin gida ɗin, daga wani ɗayan suna cikin gida, daga nan za su shiga wannan ɗaki, za su shiga turakar mai gida, za su shiga ɗakin matar gida, za su shiga ina ne, su nemi izini kafin su shiga. Salasa marrat, a lokuta guda uku. An gane ku? Lokaci na farko min qabla salatul fajr, kafin lokacin sallan asubahi, wato kafin yin sallan asubahi. A wani lokaci na dare, kamar an yi kiran sallah a masallaci, zai je farkar da wannan mai gida ko zai shiga wannan ɗaki wata bukatansa a matsayinsa na ɗan gidan, zai shiga ɗakin mahaifiyarsa ko ɗakin babansa, to ya nemi izini kafin ya shiga. An gane ku? Wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, lokaci na biyu yayin da kuke kwabe tufafinku min adh-dhahirati, wato da garjin azhar, lokacin azhar, saboda lokaci ne na kailula, wato barcin da ake yi na bayan sallar azhar. Da annabi na cewa ku rinka yin sallah barci bayan sallar azhar, shaytanu ba sa barci bayan sallar azhar. Ma'ana abin da ake nufi kailula shine al-istiraha ba'da intisafin nahar, hutu bayan wato ainihin rana ta raba tsakiya. To a daidai wannan lokaci na bayan azhar za ka shiga ɗakin babanka ko ɗakin mahaifiyarka, ya kamata ka nemi izini, saboda a daidai lokacin kila mutum na barci na bayan azhar, yana shaƙatawa, ya cire tufafinsa, yana kwance da tufafin barci wanda ba zai so kowa ya gaishe shi. Wa min ba'di salatul isha'i, haka kuma bayan sallar isha'i, idan ɗa zai shiga ɗakin mahaifinsa ko mahaifiyarsa dole ne nemi izini kafin ya shiga. An gane ko? Waɗannan su ne lokuta guda uku, shine sai Allah ya ce salatu auratin lakum. Waɗannan su ne lokuta guda uku wanda galibi tsiraicin mutum ke bayyana: kafin sallan asubahi da azhar da kuma bayan sallar isha'i. Lallai ne idan bawa ko baiwa za su shiga ɗakin ubangida ko uwar gida a wannan lokacin su nemi izini. Lalle ne in ɗa ko ya ɗaya daga cikinsu zai shiga ɗakin mahaifinsa ko ɗakin mahaifiyarsa ya nemi izini. Ka tafiya ɗakin mahaifiyarta ne kai tsaye ta kunna kai, don saboda lokacin hutu ne, lokacin da mutum ya iya samun kansa a tsiraici wanda bai kamata mutum ya ga tsiraicin mahaifinsa. An gane ko? Malamai suna ta faɗin sanadiyyar saukar wannan aya, suka ce akwai wata cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mace Asma'u binti Yazid ne ko wace ce, tana zaune a cikin ɗaki, sai bawan ta ya kunno kai ya ganta a halin da bai dace ba, sai ta kai kara wajen annabi, sai wannan aya ta sauka. Wadanda suka ce Umar dan Khattab ne irin wannan ta faru gare shi, ya kai kara, shi ma dai aya ta sauka. Ko ma dai wani sababi ne aka ambata, al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Wato ana lura ne da gamewar hukuncin, ba ga waɗancan sahabbai kaɗai ba, ya shafi kowa, ko da ko su ne sababin saukarta. Kun fahimta ko? Da haka yi wannan ladabi ne kenan zaman tare ga lokaci ya kamata mutum ya kiyaye idan yana zaune a gida a cakuɗe shi da mahaifansa. Bayan sallah azhar, wa hina tazawur siyabakum min az-zahirati. Zahirati. Az-zahira garjin azhar, ko kafin ta ko bayan ta, inda rana ta bar tsakiya. Shi yasa na fassara maka menene kai da saboda al-intisaf ba da tasafin nahar. In ko rana ta bar tsakiya ba lokacin azhar yayi ba? To shi ke. Duk ɗaya ne, ko ɗaya ko baya ko kan. Domin idan mutum ya kwanta kafin sallah azhar ya shi zai. Kuma zai yi musulmai su kwanta ba tare sun yi azhar ba? Kaga ba zai yi ba. Madalla. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahun. Ubangiji ta ce laisa alaikum wala alaihim, babu laifi akan ku wala alaihim, babu laifi akan su su kuma ba'dahunna, bayan kun kiyaye wannan umarnin. Ma'ana ba ko kuma ka ce bayan waɗannan lokuta.
Bayan waɗannan lokuta guda uku babu laifi, kamar ƙarfe 9 na rana, ƙarfe 10, ƙarfe 11, dan yaro ya shiga ɗakin babansa ko ɗakin mahaifiyarsa ba tare da izini ba. Shine laisa alaikum, babu laifi akan ku iyaye, wala alaihim, babu laifi akan su ƴaƴa ɗin nan, Allah zan lam yablughu huluma, ko bayi ɗin nan, babu laifi akan ku ba da hunna bayan waɗancan lokuta guda uku. An fahimta ku? Sai Allah ce tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd. Abin da yasa aka iyakance waɗannan lokuta guda uku ba ce ba a koyaushe sai sun nemi izini, dan saboda su ƴaƴa da bayi ɗin nan tawafuna alaikum, suna kai kawo gare ku, ba'dukum ala ba'din, sashin ku na kai kawo ga sashi, ma'ana suna yawan shiga. In aka ce duk shiga a kowane lokaci sai an nemi izini, to wannan zai zanto an ɗora nauyi a cikin shari'a. An fahimta ko? Amma sai aka ware lokuta guda uku da ake ganin tsiraici na bayyana a ciki, mai gida na buƙatar hutu a ciki, sai aka tilasta cewa wato su abin nan. To shine sai aka ce tunda yara ne wanda ba su kai baligai ba, yanzu ga shari'a ta yi umarni gare su, to wannan umarni kuma an ce na wajibci ne, to wajibcin akan wa yake? Dan Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum. Yasta'zinu fi mudari'i ne, dakhalathu lamul amri, ka gani lam ta amr ta shiga cikin sa, da haka sai ta rikitar da shi zanto fi ilal amr, wal amr kuma yufidu al wujub illa idza sarafahu sarif. Da haka ana ɗaukar umarnin a matsayin wajibi. Idan ka ce an wajabta musu, za a ce to ai yara ne ba su kai ba da shari'a ai ba ta hau kansu. Haka waɗancan bayi ne, to wa za a wajabtawa kenan? Za ka ce iyayen aka wajabtawa, ma'ana an wajabta musu koyar da su wannan ladabin, an wajabta musu sanar da su wannan ladabin. Amma waɗansu daga cikin mazhabar malikiya suka ce a yaran aka wajabtawa, suka ce ai shi yaro akwai abin da yake wajibi a kansa ko da bai kai mukallafi ba. Eh, suka ce daga ciki kamar wannan din, daga ciki kuma suka ƙara wace mas'ala ce wadda suka ce ita ma wajibi ne akan yaro ko da bai kai mukallafi ba. Na manta dai mas'ala, amma dai zahirin al'amari shine baya zama mukallafi sai in ya kai matsayin baligi. An gane ku? Tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa da ke cikin Qur'ani. Wallahu alimun Hakim, kuma shi Allah masani ne ko mai hikima. Sai ce
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Ayar da ta wuce ta shafi yara ƙanana da ba su kai baligai ba, ta shafi bayi. To wannan ta yanzu kuma fa, wai za balagal atfalu minkum al-huluma, idan yara ƙanana daga cikin ku sun kai lokacin mafarki, domin da mafarki ne ake gane mutum ya zama baligi, ko mu ce shi mafarki ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ake gane mutum ya zama baligi. Yaro ɗan shekara 13, 14 ba ma gane ya balaga, amma daga zaran ya yi mafarkin saduwa da mace kuma ya tashi ya gama ni jikinsa, to ya zama baligi. Haka ita ma mace, ko jinin al'ada ya fito mata ko ta tashi da yi mafarkin saduwa da namiji kuma ta tashi ta gama ni tare da ita, to ita ma ta zama baliga ke. Sai Allah ce wa iza balagal atfalu minkum al-huluma, yara ƙananan cikin ku idan sun isa mafarki, falyasta'zinu, to su ma su nemi izini in za su shiga gida, kamar sta'azana allazina min qablihim, kamar yadda waɗanda suke kafin su suka nemi izini. Su wane ne wanda suke kafin su? Ba yara da bayi ba, na can ayar shekaran jiya, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Su ma din da sun zama baligi baligai, hukuncin su ya zama kamar na waɗancan ayar kenan. Amma waɗannan tunda su yara ne, hukuncin sai aka ba su daban. A lokuta uku ne kawai za su nemi izini, sauran lokuta ba za su nemi izini ba. Amma in sun kai baligai fa, a kowane lokaci mutum zai shiga ɗakin babansa ko ɗakin mahaifiyarsa ko gidan, sai ya nemi, sai ya yi sallama, salamu alaikum, in shigo, a ce shigo, ko ɗakin mahaifiyarsa ne ko ɗakin babansa. To wannan shine ladabin da musulunci ya shirya da mu. Kaga ladabi ne na zaman tare, wanda kai ba za ka ji ɗanka ya maka kabe kabe ba, kai ma ko ba za ka shiga ba ka samu babanka cikin wani hali da za ka kunyata shi ba, kai ka ji kunya shi ya ji kunya. Ba za ka shiga ɗaki ka samu mahaifiyarka cikin wani hali da za ka kunyata ta ba, ta ji kunya kai ka ji kunya. Dan da ka nemi izini, matakar ba ta cikin sutura, ai za ta yi sutura. Wane ne? To dakata ina zuwa.
Bayan ta gama kimtsa sannan shi. To kaga wannan shi fi dacewa. Amma kai ka kunna kai dan kai dan hajiya ne, sarkin shagwaba, ka kunna kai kato da kai, ko ka shiga sai ka sa ta kunya, kai ka ji kunya, ita ta ji kunya. Ka sa ko wanda an sangarta shi, shi dan hajiya ne baya laifi. To bai kamata mutum ya zama wannan ba. Musulunci yana da ladubba na zaman tare. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, kamar haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne ko mai hikima. A can ya ce alimun Hakim, a nan ma ya sake maimaita alimun Hakim. Aka ce saboda bayanin hukunce hukunce Allah na so ya gamsar da bayi cewa da ilimi ake, da haka ya nuna siffarsa ta ilimi a nan. Kuma su wannan hukunce hukunce ko da a zahiri ba ku gane hikimar su ba, shi Allah ya san akwai hikima boyayya, da haka ku ba sai kun gane ba, dan baya yin abu sai in akwai hikima. Shi yasa sai kawo siffa ta hikima a nan gurin, sai alimun Hakim, yi maimaita ta a dukkan wuraren guda. To sai Allah ce
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
Wal qawa'id minan nisa'i, al qawa'id jam'i ne na qa'id. Sukan ce da mace qa'id idan ya zanto ta daina haihuwa, kamar yadda sukan ce qa'id in ya zanto ta daina jinin al'ada saboda ta manyanta da yawa. To a nan gurin ba daina haihuwa ake magana ba, dan wakila mace ta iya daina haihuwa ko da tana yarinya, wata ma ta zanto bakarariya ce. Da haka alqawaid a nan gurin ana nufin waɗanda sun manyanta har sun daina jinin al'ada saboda tsufa, shekaru 50, 50, 60 zuwa abin da ya sama. Shine alqawaidu minan nisa'i, waɗanda suka manyanta cikin mata, allati la yarjuna nikahan, waɗanda ba sa tsammanin ma za su sake yin aure nan gaba. Walaysa alaihinna junahun, babu laifi a kansu an yadana thiyabahunna, su sanya tufafin su waɗanda suke ba na hijabi ba, amma ghaira mutabarrijatin bi zina, kar su ce su ma za su bayyanar da wurin da yake na ado na siffar su. Wato hijabi da aka ambata can a ayar shekaran jiya, da maganar mace ta kiyaye kanta daga nau'ikan waɗansu mazaje da aka ambata, cewa su kaɗai ne kawai za su gani, banda su sauran ta kiyaye kanta daga barin su kar su ganta. To wannan ya shafi mata waɗanda suke matasa, amma mata waɗanda suke da tijai ba a tilasta musu hijabi. Su abin da ake so su sa doguwar riga da za ta rufe jikinsu, ko da gele ko ba gele babu komai. Waɗansu suka ce kai ko da bata sa ɗan kwali ba ba komai, dan gashin kanta an daina ado da shi, duk yayi furfura. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce a'a, kar ta bar gashin kanta abu da ko da furfura, dan in ita tana da furfura a maza ma ai akwai mai furfura, da kullu saqita laqita. Suka ce da abin da aka je fara ko wanda zai tsince shi kuma. In kai ka wadata ba ka bar shi, akwai wanda shi kuma wannan yanzu ya masa. To dan haka dai abin da ake buƙata, ma'ana hijabi na tilas irin wanda za a ce ya zama tilas mace ta rufe ko ina jikinta in ban da tafukan hannu da fuska, wannan ya shafi matasan mata ne. Amma wadda ta manyanta wato babu laifi dan wato bata yi hijabi makamancin nasu ba. Amma tare da haka ita ma aka ce lalle su kiyaye gairar mutabarrijatin bidina, kar su bayyanar da dantsan hannu, kar su bayyanar da kori, kar su bayyanar da abin nan, su sanya dogon riga da dangelarsu, ko da dogon riga ba ta sauka kasa babu komai. An gane ko? Ba kamar ya mace ba, ba kamar ya mace wadda take wato ainihin matashi ba. Sai Allah ce wa an yasta'fifuna khairul lahunna. Duk da an ba su izini, an ba su rahusa sa iya fita ba ta matasa ba, amma wa an yasta'fifna, su zanto masu kame kai, khairul lahunna shine yafi dacewa da su. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne sannan ko masani. Sai ce
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Wannan aya waɗansu malamai suna ɗaukanta a bai ɗaya cewa tun daga farkonta har ƙarshenta tana magana ne iri ɗaya, waɗansu kuma suna raba ta gida biyu su fassara rabin ta daban rabin kuma daban, kamar yadda zai bayyana. Allah ce laisa alal a'ma harajun wala alal a'raji harajun. Babu wani laifi akan makaho, ha ko babu wani laifi akan wanda yake wato ainihin al'araj gurgu kenan. Wala alal marid haraj, haka babu laifi akan mara lafiya. To sai suka ce daidai nan gurin tana magana ne akan waɗannan mutane guda uku, da makahu da gurgu da mara lafiya, babu laifi akan su in ba su je yaki ba, babu laifi akan su in ba su fita jihadi ba. Gurgu saboda gurguntakarsa, makaho saboda makantakarsa, mara lafiya saboda abin da yake tare da shi rashin lafiya. Wannan ya ɗauke musu jihadi. Daidai nan gurin sai su haɗa alaƙa shi da sauran ayoyin da suke makamanta waɗannan. An gane ko? Laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala allazina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala ala allazina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Da kuma laisa ala al-a'ma harajun wa masa ko karkata masa. Haka babu laifi dan kun ci abinci da marasa lafiya, haka babu laifi dan kun ci abinci wato da wanda yake gurgu, duk wannan babu laifi akan ku. Guragun kar ku ji komai, haka kuma sauran mutane kar ku ji komai dan kun ci abinci da irin waɗannan. Sai dai shi mara lafiya rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya wadda take tantakil, wato bi idnillahi ta'ala wa bi qadrihi wa qada'i. Akwai rashin lafiyar da ke iya ɗaukowa daga nan jiki ta kai wannan. To irin wannan babu laifi dan ba a ci abinci da masu irin wannan rashin lafiyar ba, wadda zama da suna iya sa rashin lafiyan a ɗauka. Duk da cewa waɗansu suna ganin kamar cuta ba a ɗaukar ta, saboda hadisin la adwa wa la tiyara. Amma abinda za su lura, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan za ku je gari ana annoba, to kar ku shiga in ba ku ciki, in kuna ciki kuma kar ku fita. Kaga wannan ya nuna kenan cuta tana da tasiri wajen ta tashi daga kan wannan ta kai kan wannan. Sai dai abin da ake cewa ita cutar da kanta ba ita ce za ta taso ta faɗa kan wannan ba. An fahimta ko? Sai da izinin Ubangiji. Ta iya tashi ta ƙetare wannan, ta ƙetare wannan, ta faɗa kan wancan. Kamar yadda ruwan sama ke zuwa ya ƙetare wannan ƙasa, ya ƙetare wannan ƙasa, ya faɗa can gurin. Amma cutar da kanta kaga da tasirin ta ne ai da ta taso duk jikin da ta samu sai ta yi, sai ta shiga. Amma cikin izinin Allah sai ta ƙetare wannan sannan ta je ta faɗa kan wannan. Kun gane da kyau? Ma'ana dai ana iya ɗaukar cuta ta irin wannan hanyar. Akwai rashin lafiyar da ake ɗaukanta, akwai kuma da ba a ɗaukanta. Kamar yadda akwai rashin lafiya da ake gadanta, akwai da ba a gadanta. Wannan duk hadisan Annabi sun tabbatar. Kafin likitanci ya zo ya tabbatar cewa ana iya gadan cuta kaza, cuta kaza, cuta kaza, hadisan Annabi sun riga sun tabbatar cewa ana iya gado, gadan halitta, gadan yanayin jiki, gadan launin fata, gadan menene da sauransu. Wani balarabe matarsa ta haihu, shi gashi balarabe ce ta haifi bakin fata. Sai ce to wannan ko ba ɗansa ba ne ba. Yana tuhumarta. Sai Annabi ya kirawo shi, ya ce kana da raƙuma? Yace eh.
Sai ce ya launin suke duk gaba ɗaya ne? Sai ce eh, akwai masu ruwan ƙasa, akwai kuma masu launi iri kaza. Yace to shi wannan mai ruwan ƙasan ya aka yi ya fito daga cikin da uwarsa ba irin wannan launin gare ta ba? Sai ce mai yiwa ya gaji wani kakan kakansa cikin raƙuman da. Sai ce shi wannan yaron mai yiwa ya gaji wani kakan kakansa ne. Bayani ya riga gari kenan. Kenan akwai gado ko ta fuskar cuta ko launin fata ko zafin rai ko girman jiki ko katon sauti ko da akwai wannan gado. Duk wannan musulunci ya tabbatar. Da haka rashin lafiya irin wanda ba ta yaɗuwa cikin jama'a, wannan babu laifi dan ka ci abinci da mai irin wannan rashin lafiya. An gane ku? To shine Ubangiji ta laki cewa laysa alal ama harajun wala alal araj harajun wala alal marid haraj wala ala anfusikum. Haka babu laifi akan ku an ta'kulu min buyutikum, ku ci abinci a gidajen ku. Me ake nufi da babu laifi ka ci abinci a gidanka? Ma'ana sai suka ce ana nufin a gidan ɗanka, domin ɗanka ɗin nan kamar wani ɓangare ne naka. Kai uba sai ka je gidan ɗanka sai aka zuba ma abinci ka zauna ka ci, babu laifi a ciki. Ku zauna ku ci tare da shi, ko ku zauna ku ci ga ka gashi ga matarsa, duk ba ku yi laifi ba. An fahimta ko? Saboda ɗanka ne, matarsa ko muharramar ka ce, babu komai a kanka dan ka je ka ci abinci gidan ɗanka. Aw buyuti aba'ikum, ko ku je ku ci abinci gidan iyayenku maza, ko ƴaƴa ku ci abinci gidan mahaifanku, ku je ku ci abincin tare a kwano ɗaya ko a zuba muku na ku, babu laifi a kan wannan. An gane ko? Aw buyuti ummahatikum, ko ɗakin iyayenku mata, ku je gidajen iyayenku mata ku ci abinci, babu laifi. Ko da mahaifiyarka tana auren wani, dan ka je gidan ba sai ka nemi izinin sa ba, za ka iya shiga tunda mahaifiyarka. Sai fa in akwai wata mace to shine ba za ka shiga ba sai da izinin mai gidan. Sai dai ta fito soro ko gaisa, matakar kai baliki ne, amma ba za ka kusa kai ba ka ce da mahaifiyarka, yo ai sauran ba mahaifanka ba ne. An gane ku? Aw buyuti ikhwanikum, ko gidan ƴan uwanku, ka je gidan wanka, ka je gidan kaninka ka ci abinci, babu laifi. Sai dai ka sani cewa matar wanka ko matar kaninka waɗannan ba muharrama ba ce a wurinka, ajnabiyya ce. Da haka ke karki bayyana a gaban kanin mijinki ko ki bayyana a gaban wan mijinki, dole karki bayyana haka, dole sai dai a cikin sutura, sai kin sa hijabi. Babu laifi ya zo ya ci abinci shi da kaninsa, amma dai ke kina daga gefe guda kin sa hijabi, saboda ke ba muharrama sa bace. Kun fahimta da kyau? Aw buyuti akhawatikum, ko ku je gidan ƴan uwanku mata, ka je gidan yarka ko gidan kanwarka ka ci abinci, babu laifi. Wannan gidan yarka ko kanwarka za ka iya shiga, sai dai ita ma in akwai tana da kishiyoyi to bai halatta ka shiga ba, tunda kishiyoyin ba su ne yayyanka ba, ita kadai ce yarka ko kanwarka. Dole sai ka nemi izinin mai gidan, su kuma sai sun sa hijabi sannan ka shiga. Amma ita kadai ce ka shiga gidan a baka abinci ka ci, wannan babu laifi a kai. Aw buyuti amamikum, amam jam'in na'am, ammu kuma shine dan uwan mahaifi, kamar wan mahaifi ko kaninsa. Babu laifi ka je gidan wan mahaifinka ko kanin mahaifinka ka ci abinci. Sai dai matansa su ba muharramanka ba ne, sai su sa hijabi idan ka je. Aw buyuti ammatikum, babu laifi ku shiga gidan ammat. Ammat ita ce yar mahaifi ko kanwarsa. Za ka iya shiga gidan yar mahaifinka ko kanwar mahaifinka ka ci abinci. Shi ma mijinta bai kamata ya hana ka shiga ba, dan kamar uwa ce a wurinka, tunda yar uwan mahaifinka ce. Za ka iya shiga ka ci abinci, wannan ba sai ta sa hijabi ba, sai dai in tana da kishiyoyi sai su sa hijabi. An fahimci wannan da kyau? Aw buyuti akhawalikum, babu laifi ka je gidan akhawal ɗinka. Akhawal jam'i na khal, khal kuma shine dan uwan mahaifiya, kanin mahaifiyarka, wan mahaifiyarka. Sai ka shiga gidansa ka ci abinci, babu laifi. Sai dai matansa ba muharramanka ba ne, sai su sa hijabi. Aw buyuti khalatikum, haka gidan khalat, wato kanwar mahaifiya ko yatta, zaka iya zuwa ka ci abinci a gidan. Aw ma malaktum mafatihahu, babu laifi ku ci abin da kuka mallaki makullansa a hannu. Shine aka ce menene abin da aka kuka mallaki makullansa a hannu? Mutum ne yake da gona da amfanin gona a ciki, kai ne mai gadi, ko kai ne sakatarensa a gonar, ko kai ne yaron da kake kula da leburori a gonar. To in zaka ci wani abu daga cikin amfanin gonar ba sai ka nemi izini ba. In dai wanda zaka ci ne kadai, kar ka ɗauko ka tafi gida da shi. Wanda zaka ɗauko a buhu, ka ci ka koshi iyakacin cinka, ba sai ka nemi izinin sa ba. Shine aw ma malakatul mafatih. Ko kai yaron wani ne a kasuwa, ya baka makullin sto din shi, kai ne aminu sunduk ko aminul mustauda, wato wanda kai ne store keeper kenan, kai kake kula da store din shi. To duk kayan abincin da ke ciki a matsayin ka na store keeper ya halatta ka ci, ba sai ka nemi izinin sa ba, amma ba za ka ɗauka ba ka tafi gida da shi.
An gane wannan da kyau? Shine aw ma malaktum mafatih aw sadiqikum, babu laifi ku je ku ci abinci gidan abokanan ku. Abokin ka ya kirawo ka ya shirya maka abincin buɗe baki, bismillah alal ayn war ra's, sai ka shiga ka ci. Sai dai matarsa dole ta sa hijabi. An fahimta ko? Ba ta aka yi kar ta zo ku gaisa ba, dan ta zo kun gaisa ba ta yi laifi ba, dan ka ganta ta ganka ba ta yi laifi ba, amma ta bayyana ba hijabi shine laifi. Ka kaɗai ta kai kaɗai abokin baya nan ka zo gidan ka zauna a zuba ma abinci ka ci shine laifi. Amma mijinta na nan ta sa hijabi, ta zo ta kawo muku kwanukan abincin ma kuna zaune kuna ci babu laifi, ta kawo muku ruwa duk babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaka da sahabbansa, ya sha zuwa gidan wani daga cikin sahabbansa a kawo musu abinci, matar ta yi musu hidima, har halin tana cikin hijabin ta, tana cikin natsuwa da kamala irin nata. Amma mu asali sai mu ɗauki abin da shari'a ta bayar da dama sai mu ƙara masa faɗi, domin laifi ke shiga. Sai aboki ya zo gida baka nan, kila ma an tura ka wani course ka tafi sati 2 ko kwana 3 baka nan, kawai zo na buɗe baki a gidanka. Wannan kun saba Allah, kun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke matar da ya kwankwasa ƙofa, wane ne ke ne ya mutum ba nan, ya ka san ya tafi, ka san ya tafi course ba zai dawo ba sai bayan sati 2. Da haka ba za ta buɗe masa ita ba. In ya ce yana buƙatar abinci ya ce to nemi yaro ka turo da ki kwanan ya miƙo maka waje. Shine maganar gaskiya. Ai ba wurin zama a waje, sai ta buɗe falo ta kulle, ta shiga ɗakin ta kulle, ta ajiye masa abinci. Ta zo ta shirya abinci yana waje. In yana waje shi kenan sai a buɗe ƙofa, ta shiga ciki kuma ya shigo, ya zo ya ci abincin ya fita kulle ɗakin. Wannan shine gaskiyar al'amari. Duk yadda kuke abuta da mutum haka ya kamata ku yi, wannan shine zama na musulunci. Ta yadda wani ba zai hayince wani ba, kai kar ka hayince ta, ita kar ta hayince ka. Amma idan ka buɗe ƙofa to shikenan sai kai da kanka ka zo ka kasa rufe ta daga baya. Wani zai rinka wa abokanansa kara, kar abokanansa ce ya fi kishi, amma ba za ka yi wa Allah kara ba. Allah da ya halicce ka ya tsara maka wannan tsarin ka kibi dan saboda jin kunya ko nauyin abokananka. To ya kamata mu kiyaye wannan. Laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata, babu laifi akan ku ku ci abincin nan tare da juna ko da ware daban-daban. Ma'ana in makwabta sun ga dama, wannan ya kawo abinci, wannan ya kawo abinci, su hada su ci, ba su yi laifi ba. In kuma sun rabu, kowa ya ci abincinsa a gida shi kadai, bai fito ya ci da makwabcinsa ba, ba su yi laifi ba. An fahimta ko? Sai dai fa ci tare da jama'a ɗin nan ya fi albarka. Kamar da wani hadisi ya ruwa ya nuna ruwayan Imam Ahmad cewa idan kuna cin abinci tare da jama'a to ya fi albarka. Ko a gidanka ne ya kamata ku ci kai da matarka da 'ya'yanka, zai fi albarka sama da sama kwanan ka kaɗai na mai gida. Ka juya baya kana ta gumi kana muzurai. Ko a dukai da ku ci. Ko a dukai da ita ku ci ya fi albarka. Kullum abinci idan hannu suka ɗan yawaita a ciki ya fi albarka. To shikenan ga ta ga ka ga 'ya'yanku kun kewaye kwana abincin ku ci. To abinci mai albarka kenan. Sauransu. To shine Allah ke cewa babu laifi an ta'kulu jami'an aw ashtata. Saboda su larabawa da saboda kara da suke da ita da girmama bako, har mutum in ya ci abinci wani baya iya tsaya an masa abinci gida ba iya titi kadai, sai ya yi ta shela kan titi yana neman wa zai zo mu ci abinci. Wannan abu ne da suka shahara da shi, girmama bako, karamci, bayar da abinci tun a lokacin jahiliya. Da musulunci ya zo kuma ya tabbatar da waɗannan ɗabi'o'i, saboda shi musulunci duk abin da yake mai kyau dama na shi ne, abin da yake mummuna shine sai ya rushe shi. Ko mai kyan idan ba a yi masa limit ba, kuma rashin yi masa limit zai haifar da barna, sai musulunci ya sa masa iyaka. Amma kar ka ce dukan wani abu da ya zo bako daga wajen waɗansu ya zama arnanci, ba za ka karɓa ba. Sai ka kwatarwa kanka alkhairi, sai ka abin nan alkhairi mai yawa ya wuce ka. Akwai ababen da dama wanda musulunci duk ya amince su. To saboda haka karamcin da suke kenan, idan mutum ya samu bako baya iya cin abinci har sai in bako ya zo ya sa hannu ya ci. Haka za ka zana cewa lihafi lihaful jari wal baitu baitu wa lam yulhini anhu himarun muqanna. Yake cewa mayafi na shine mayafin bako, kwanacin tona shine kwanacin tuwon bako. Ko da ina da amarya ba ta shagalar da ni in manta da bako. Ko da yana da amarya. Ɗaya daga cikin suke cewa idza ma sana'ati dara faltamisi lahu akilan wa illa lastu akilahu wahdi. Yace tunda kika dora tukunya to sai kin gayyato waɗanda za a ci tare su, in ba haka ba zan ci ba. Saboda karamci irin nasu. To shine Allah ce laysa alaikum junahun, babu laifi kanku an ta'kulu jami'an, ku ci gaba ɗaya, au ashtata ko daban-daban. Fa idza dakhaltum buyutan, idan kun shiga waɗansu gidaje, Fa sallimu ala anfusikum, ku yi sallama wa kawunanku, tahiyatan min indillah, wadda gaisuwa ce ta musamman shar'antacciya daga Allah. Ai tahiyatan mashru'atan min indillah, gaisuwa abai shar'antawa daga Allah, mubarakatan mai cike da albarka, tayyiba da dadar ji, assalamu alaikum, ai yafi kowace irin abu cikin gaisuwa. To me ake nufi da gidajen nan? Sai waɗansu malamai suka ce su ne buyutan ghayr maskunatin da aka ambata can baya. Gida ko ba kowa za ka yi wa kanka sallama, sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salih. Waɗansu suka ce a'a, ana nufin gidanka za ka shiga da kanka, to ko gida ko da gidanka ne sai ka yi sallama. An gane ko? Idan za ku shiga gidajen ku sai kun yi sallama. Kaga waccan ayar ai tana magana in za ku shiga gidajen da ba naku ba, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastansu. To haka gidanka ma idan ka zo sai ka wa iyalinka sallama, ka ce assalamu alaikum. Annabi kuma ya nuna haka a cikin hadisi, har kuma ya faɗakar cewa duk mutumin da ya zo gidansa ya sallama, bayan ya shiga aka kawo masa abinci ya ci, lokacin da ya ci abincin ya yi bismillah, shi ɗanan da ke gidan gaba ɗaya sai su fita, sai kai ba wurin kwana a nan gidan, ga sallama ga bismillah. Amma idan aka kawo ma kwana abinci yunwa ta riƙe ta ka ci gaba da ci ba tare da bismillah ba, idan za su yi mun samu wurin kwana, ba ka yi bismillah ba. Jira suke ka kammala, idan a za su yi mun dace da abinci ba ka yi bismillah ba. Jira suke kammala, za ka yi hamdala ko ba za ka yi ba, ka ce alhamdulillah ba, ce to bayan abinci ma ko mun samu wurin kwana. Da haka za su sa hannu su ci abincin tare da kai, ko ka ji ko baka ji ba. Ba wai sai ka ji motsin hannunsu ba, kuma za su kwana a gidan ko ka yadda ko baka yadda ba. Dama galibin gidan da aljanu ke kwana shine gidajen da ba a bismillah in za a ci abinci, ba a alhamdulillah idan an kammala. Matattaran aljanu ke. Ko gidajen da an yi ɗakuna extra ɗakuna sama da buƙatar masu gida, to duk ɗakin da yake safaya aljanu za su kwana. Ko ka ba su kulli ko baka ba su ba, kar ka ce ai yana rufe, za su shiga abin su ba abin da ya musu. Shine ma'anar fa idza dakaltum buyutan fasallimu ala, ko gidanka zaka shiga sai kai sallama. Fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Ita sallama din na bace mai muhimmanci, da haka yanzu zaka zo wurin mutane zaka ce assalamu alaikum, in ka tashi zaka kuma ka ce assalamu alaikum. Annabi ya ce walaysatul ula bi haqqa min as-thaniya, ta farkon bata fi ta biyun muhimmanci ba, duk muhimmancin su ɗaya. Yadda ka san in zaka zo zaka ce assalamu alaikum, an gama hira zaka tafi kuma sai ka ce assalamu alaikum. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum taqilun. Kamar haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa don ku zanto masu hankaltar abin da yake shar'anta muku. Allah ce
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله وإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Innamal mu'minuna, sanadai kadai waɗanda suke ansa sunan mummunai, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kullun imani bangarori guda uku gare shi: itiqadun bil janan, mutum ya kudurce abu a zuci, sannan kuma nutqun bil lisan, ya furta da baka, sannan kuma amalun bil arkan, ya aikata da gabbai. Alamar ka yarda da Allah, wato sai ka kudurce a zuciyarka kadai ta kasa ta kowane ɓangare, ka kore musu dukkan kishiya, sannan ka furta da baka, sannan aikinka kuma ya gaskata haka. Alamar ka yarda da manzon Allah, wannan zuciyarka ta tabbatar maka da wannan, ka furta da baka, sannan a aikace abin da annabi ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari kuma ka bari. Wa ma atakum rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab.
Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, mu'mine kadai su ne wanda suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kanu ma'ahu, in sun kasance tare da annabi din, ala amrin jami'in, kan wani al'amari da ya hada su. Sai malamai suka ce amrin jami' al'amari mai hada mutane shine duk abin da mutum ɗaya ba shi ke zama, kamar jihadi, kaga sai da wani da wani, kamar sallan jam'i sai da wani da wani, kamar lokacin da annabi zai zauna a majalisi na mutane wa'azi ko faɗa kasuwa, kaga dole akwai amrin jami'in ne wannan. Haka sallar idi, haka shi ma amrin jami'in. To yayin da kuka kasance tare da annabi wajen zartar da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura, za a jihadi, ko an zo ranar idi kuna tare da shi yana huduba, ko ranar juma'a yana huduba, ko kun zo kun zauna a majalisin sa yana karantar da ku. Siffar mummune a irin wannan hali, lam yazhabu, ba sa tafiya su ƙyale annabi hatta yasta'zinu, ba sai sun nemi izinin sa. Mutum yana tare da annabi baya tashi da faka, ya ce ya annabin Allah yana neman izini, annabi ce je ka ko ce ka bari. An gane ko? Innal ladzina yasta'zinunak, lalle waɗanda ke neman izininka ya kai wannan annabi mai girma, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, irin wannan su ne wanda suka yi imani da Allah imanin gaske, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam imani na gaske. Fa idza sta'zanuka li ba'd sha'nihim, idan sun nemi izininka dan wani sashi na bukatunsu, wani sashi na al'amuransu, fa azal liman shi'ta minhum, yi izini ga wanda kaga dama. Wato annabi yana da matsayi a wajen Ubangiji, yi izini ga wanda kaga dama. Wane daga hannu zan je wuri kaza, ce je ka. Wane daga hannu zan je, ka ce ba zai je ba, za ka je ba, zauna, dole ya zauna. Wastaghfir lahum Allah, kuma ka roƙa musu gafaran Ubangiji kan abubuwan da suke na kuskure bisa rashin sani. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala mai gafara ne ko mai jin kai ne. To wannan aya waɗansu malamai suka ce ta shafi annabi kadai, waɗansu suka ce har yanzu kowane Imam, wato idan an samu wani halifa na musulmai, inda za a kafa gwamnatin musulunci ga wani halifa, shi ma zai ci moriyar wannan ayar. In yana tare da mutane ba wanda zai tashi sai ya nemi izinin dan saboda ya wakilci annabi kenan cikin waɗannan al'amura. Sai Allah ce
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum, kada ku mayar da kiran annabi a tsakanin ku lokacin da za ku kira shi ka du'a ba'dikum ba'dha, kamar yadda sashin ku ke kiran sashi. Yadda zan ce ya Zaid, ya Ibrahim, ya Qasim, ya Ishaq, to bai halatta bai ce ya Muhammad lokacin rayuwarsa. Allah ce kar ku kira shi da kuke kiran sauran gama garin mutane, sai dai ku ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, haka za ku kira shi, ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Amma ku kira shi da sunansa gayan sai da kuke kiran junanku, baraka. Waɗansu suka ce a'a, kar ku daga murya wajen kiransa irin yadda kuke daga murya wajen kiran junanku, shi sai dai ku yi da ƙaramin sauti. An gane ko? Shine ma'anar la tajalu du'a rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada. Ubangiji ta'ala ya san waɗanda yatasallaluna suke ficewa minkum cikin ku liwaza, wato a sakade ba tare da annabi ya sani ba su tashi tafi, wato waɗanda ba sa neman izini kenan. Ba an ce yanzu za a fita ba nemi izini, to waɗansu sai su fita kamar su faki ido, annabi bai gansu ba sai su fice. Allah ce to Allah ya gan ku. Ya san waɗanda suke ficewa ba tare da sun nemi izini ba, liwazan, wato ba tare da sun nemi izini ba. Faliyazir allazina yukhalifuna an amri, waɗanda suke saba umarninsa suke yayi an tusibahum fitna, wata babbar fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi. Malamai sun fassara fitna da cewa shine shirka ko kafirci ga wanda ya saba wa annabi da ganganci kan halacci ko haramci. Da haka Allah ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna dinu kulluhu lillah. Wato ku yaki kafirai har ya zanto babu fitina a ban kasa. Fitina kuma ita ce shirka, ma'ana har a daina shirka. Dan shine abin da Allah ke nufi da cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi walau karaha al-mushrikun. Dan Allah ya ɗaukaka wannan addini kan dukkan addinai, ma'ana ta hanyar jihadi da sauransu.
Da haka suka ce fitina ɗin nan kafirci ke. Waɗansu suka ce a'a, ya danganta, idan babban abu ne to ya zama kafirci, in ƙaramin abu ne kuma yana nan kufurin dole kufur, kafircin da bai kai mutum ya fita daga musulunci ba. A taƙaice dai duk mai saba annabi da ganganci ana jin tsoron fitina ta same shi a rayuwarsa. Ba ko abin da yake fitina irin kafirci ko mutuwa wanda ke wato su'ul khatima, mummunan cikawa lokacin mutuwa. Allah ya tsare ko mutum ya mutu ba kan tafarkin manzon Allah ba, duk wannan fitina ce. Shi yasa kankanin abu wato sahabbai ko magabata ba sa sakaci da shi ga dukkan wanda ya saba. Imam Malik ibn Anas ya zo ya samu wani mutum zai je aikin hajji da umara, dan Madina ne, a maimakon ya je Zulhulaifa wurin da ake yin ihrami ya ɗauki ihrami daga nan, sai ya je masallacin Annabi ya ɗauko ihraminsa. Sai Imam Malik ya ce da shi ka je Zulhulaifa min haythu ahrama Rasulullahi, daga inda Annabi ya ɗauki harama. Sai ce ni masallacin su ya ce ka ko yana jin maka tsoron fitina. Yace wace fitina kake ji mun tsoro? Ma hiya illa amyalun zittuha, wadansu yan mulamulai kawai na kara sai zama fitina. Sai ya ce Allah ce falli hadar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kai yanzu ka saba umarnin sa. Kaga abin da Sa'id ibn al-Musayyib kenan, malamin Imam Malik Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma wani mutum ya zo samu raka'atan al-fajr a maimakon ya raka'a biyu sai yake sallah wajen raka'a 8 ko 10. Kai bawan Allah dakata, raka'a biyu annabi ya ce yanzu kana nufin Allah zai mun azaba dan na yi sallah? Ka san da ba haka yan bid'a sai su faki da zabu, yanzu za a yi mun azaba dan na yi sallah? Sai ce a Allah ba zai maka azaba ba dan kai sallah, lakinnahu yu'azzibuka ala mukhalafati sunna. Sai dai Allah zai maka azaba in ka saba sunna. Ba shi kenan ba. Abun nan ko da yi menene ba saba sunna ba? Ko mun kankantar abu ana son mutum yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Allah ce
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Ala harful istiftahi ana amfani da shi litanbihi al-mukhatabi, wato dan fadakar da wanda ake wa magana. Ku saurara ku, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, lalle fa Allah shi ke mallakar sama da ƙasa. Ana wannan magana da mutanen da sun san haka, amma dan a nuna musu cewa hikimar ku bi shi cikin umarni dan saboda shi ke mallakar sama da ƙasa, ba dan haka ba da ba dole ba ne ba ku bi shi kenan. An gane ku? Inna lillahi ma fi samawati wal ard, lalle abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa mallakar Allah ne. Qad ya'lamu ma antum alai, Ubangiji ta'ala ya san abin da kuke kai. To wannan aya za ta iya ɗaukar ma'ana biyu, ko dai wa'ad ko wa'id. Ko mummune Allah ya san abin da kuke kai, dan haka aljanna na nan, kaga alkawali kenan. Ko masu sabawa annabi, Allah ya san abin da kuke kai na sabawa annabi, dan haka azaba na nan, kaga wa'id kenan. Wannan na cikin mu'jizan Qur'ani, jumla ɗaya ka fassara ta da bangarori guda biyu. Wa yawma yurja'una ilayhi, a ranar da za a mayar da bayi zuwa gare shi Allah din, fa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima amilu, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Akwai mutane da dama da suka rubuto min takardu, ba sai na karanto sunansu ba, musamman dai tun wannan azumin zuwa yanzu irin wannan takardu sun yawa, shi yasa nace zan yi magana akai. Abinda duk takardun suka kunsa iri ɗaya ne, suna ba da haƙuri cewa da suna cikin masu la'anta ta da zagi na da tsine mun. To amma daga baya Ubangiji ta'ala ya fahimtar da su abin da suke ganin kamar kuskure nake kai ina da gaskiya akai, da haka suke neman gafara ko yafewa daga ɓangare na. To ni kuma ina mai cewa game da irin waɗannan wanda sun riga sun rubuto da wanda ba su rubuto ba, kowane ne duk wanda ya shiga haƙƙina ni ba na kullata da kowa a cikin zuciyata, ba na kullata da kowa a cikin zuciyata. Abinda nake buƙata ga dukkan mutumin da na ji ya faɗi, ya ji na faɗi wani abu wanda a tsammanin sa kuskure ne, ya zo ya same ni inda nake, cewa abu kaza da ka faɗa kuskure ne saboda dalili kaza, ni kuma zan masa bayani. Ko ya same ni a nan, ko ya same ni a Kano, ko ya yi telefon, ko ya zo da kansa, duk ɗaya ne.
Kuma idan na ba mutum dalilai ba na tursasa shi cewa dole sai ya yarda da shi yanzu. In yana ganin ya gamsu da dalilansa sai ya ci gaba da rikewa. Mai yiwuwa nan da shekara ɗaya shekara biyu bincike zai kai shi gane kuskuren da yake kai. Kuma ba ni da alkawalin cewa dukkan wanda ya la'ance ni sai na la'ance shi. Duk wanda ka ga na ya raddi a kansa ba wai ina raddi a kansa ba ne dan ina kinsa. Abin da nake ganin na yi imani da shi shine gaskiya, dole in faɗa. Kar ku fahimci dan na yi raddi ga wane ko wane ko wane, ina kallon zatin wane dai in ci masa mutunci ko in kaskanta shi ko in rage masa matsayi wajen al'umma. Wallahi babu wannan cikin zuciyata. Abin da ya faɗa na kuskure da na yi imanin kuskure da nake ganin dole ne, amana ce Allah ya sanar da ni, sai na faɗa. Lokacin nan ko da mutum ransa zai ɓaci, ni ba na damuwa da ɓacin ransa. Ko da mutum zai zage ni, lance ni, ba na damuwa da wannan. Ya ishe ni ne dai in faɗa abin da yake shine gaskiya. Wannan shine buƙatar ta. Amma dukkan ni wanda zai zage ni ko menene, ko ya zo ko bai zo ba, ko ya rubuta takarda ko bai rubuto ba, ya kwana lafiya, ba na kullace da shi a zuci. Ina fatan ya mana addu'a mu da shi gaba ɗaya ta fatan alkhairi, Allah gafarta mana kurakuran. Ba za ka kudurce dan uwanka musulmi a zuci ba dan kai ma kana saba Allah, Allah ke ƙyale ka. Idan ka kudurce dan uwanka musulmi ko me za ka yi kenan? Saboda haka duk irin wannan takardu, wato yan uwa su ma daina rubutowa, na riga na gamsu 100%. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya duk inda take, ba mu ikon binta. Allah kuma ya nuna mana ƙarya duk inda take, ya ba mu ikon kauce mata. Duk abin da muka faɗa ko za mu faɗa ko muke faɗa na kuskure, ya Allah ka nuna mana shi dan mu gyara. Duk abin da muke na daidai, ya Allah ka dawo da shi mu a kansa. Wato wannan shine kololuwar adalci. Ka ga ba mu faɗa maka cewa dole duk abin da muka faɗa maka 100% mun ce ba ma kuskure ba, ba masu mu cikin mu. Amma mu da kai mu yi addu'a, da wanda ya saba mana da wanda muka yi ittifaki da shi, mu da shi addu'a da muke so mu yi wa juna cikin mu, duk wanda yake kan daidai ya Allah ka tabbatar da shi kan daidai din. Duk wanda yake kan kuskure ya Allah ka fahimtar da shi kuskuren dan ya gane. Wannan shine magana da zan yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.